Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata san lokacin da hawaye masu zafi suka dinga zubo mata daga idanuwanta ba. Yau ne rana na farko da ta fara nadama kan abin da take aikatawa ga mijinta da yaranta da ba sa gazawa da al'amarinta. Wani lokacin tana tauye su da yawa, amma saboda son zuciya irin nata, tana ganin har yanzu su yara ne ba su san daidai ba. Yau da a gaban wani ba yaran cikinta ba ne Sabuwa ta yi mata wannan tijarar haka, ina za ta saka kanta ta ji daɗi a duniyar nan? Don ita abin da ta ƙi a rayuwarta shi ne ta ji kunya ko nauyi a gaban wani, saboda girman kai irin nata da take da shi. Yau sai ga shi Sabuwa ta wanko ƙafa har gidan ɗan nata ta zo ta ci mata mutunci saboda ‘yarta, har tana iƙirarin sai ta ga bayan aurenta idan na ‘yarta ya mutu. Ashe haka mutum yake? Sai da Asma'u ƙanwarta ta raba ta da wannan maganar haɗin auren, amma ta rufe ido ta yi wa ƙanwar nata tas da gangan. Can falonmu kuma bayan sun yi wanka sun shirya, mai girkin shi ya jera musu abin karyawa ne a dining sun fito. Ba wanda ya kalli abincin don rayukansu da suke jin ba daɗi a lokacin saboda abin da Hajiya Sabo ta yi wa mahaifiyarsu a gabansu ɗazun. Shi ne ya fito ƙarshe yana ɗaura agogo a hannun shi ya nufi wurin abincin. Kallon ‘yan uwan ya yi yana faɗin, "Yau ba ku fara ci ba? Kun san ni ba wani abu zan ci ba ai yanzu. Bros, wa ke zancen abincin nan yanzu? Wannan matar ta caza wa mutane kai tun da safe haka. Duk da dai ban ga laifin wannan matar ba ai, don ba su da laifin komai a nan. Kansu suke yi wa fenti. Wannan maganar kun ɗauke shi wani zance ne can mai mahimmanci. Ku ne ba ku san halin Sabuwa ba har za ku wahal da kanku. Dan ni na riga da na gama shirin komai. Zancen zuwa ƙauyen ma mun fasa, ba inda za mu fita yau. Za mu zauna gida ne, akwai abin da nake so mu gane kan shirin wannan auren da suka ƙulla min. Na fara gane akwai wani manufa cikin wannan haɗin wanda ita mama kanta ba ta fahimci hakan gare su ba. Zuwa gobe zan kawo ƙarshen maganar, kowa ya huta. Idan suna ganin sun kama ni a hannu ne yadda suke tunani tun yanzu. Da Hajiya tana da gaskiya ba za ta ce ba ta yarda a je asibiti da ‘yarta ba. Wannan kawai ya ishi mutum mai tunani ya gane." Aliyu ya ce, "Abin da nake faman tunani kenan tun ɗazun. Ai ta yi zaman Lagos ta san amfanin gwaji kafin aure, ba wai dole sai ciki ko wani abun da take tunani ba za a iya ganowa a wurin gwajin ba. Har ma abin da mutum bai yi tunanin shi ba sai ya ba shi amsa." Faɗan Hajiya Sabuwa ya koma wa Samira matsala don gaba ɗaya ya fita zancenta a gidan. Ba ta ma ganin dawowar shi ko sanin fitar shi gidan daga ita har Hajiyarsu yanzu. Tafiya ya yi duba kamfanin shi na farko da ya kafa a Lagos da shi da Aliyu. Hakan ne ya ƙara harzuƙa ran Hajiya Sabuwa, ta addabi Hajiya Jummai da masifa na rana daban na dare daban. Sai shige-shige ya tashi abu ga wanda addini bai zauna wa kai ba. Dama sai faɗi take yi wai ba a banza hakan yake faruwa ba da ‘yarta. Sai dai ta tafi tsirara amma sai ta ga bayan mai shi a duniyar nan gaba ɗaya da farko. Da farko sun ɗauki laifin sun ɗora min ne, daga baya kuma suka koma wa Mary. Don wayar da Nafisa ta yi wa uwar cewa ita bata ga wani abun da nake samu na jin daɗi ko kulawa daga gare shi ba, wanda zai tsone wa mutane ido. Don ta gama fahimtar ko nan ba ganin shi muke yi yadda ake tsammani yana mana ba, don ta binciki mai aiki na ta faɗa mata komai a yadda ta faɗa musu. Don haka ne suka juya akalarsu zuwa gun Mary kuma wacce bata san hawa ba bata san sauka ba kan maganar. Shi ko a nasa ɓangaren ya ƙudurta cewa muddin mahaifiyarshi bata koma ɗakinta ba da sunan aure, ba zai taɓa kallon Samira da sunan mata a gare shi ba. A cewar Habib bai ɗauki auren Samira wani aure ba can, don babu waliyyi daga ɓangaren mahaifi. Aure kuwa yana wajabta ne daga ɓangaren ma'aurata biyu. Sun bar Hajiyarsu a cikin ɗimbin tunani don ko ganin su ma su duka ukun ba ta yi balle ta sauke musu sababinta a kansu. Abu ya taru lokaci ɗaya ya rikice wa Hajiya wacce bata taɓa zaton hakan ba da farko.
Daga can Lagos ya juya ya wuce zuwa United States of America, inda ya samu wani kira na gaggawa a can kan aikinsu. Sai bayan Aliyu ya zo Kano ne suke jin cewa baya ƙasar baki ɗaya lokacin. Samira tana jin haka sai da ta kwanta ciwo aka kai ta asibiti. Nan ran mahaifiyarta ya ƙara ɓaci sosai tana faɗa wai za ta yi ƙarar Umar da mahaifiyar shi kotu. Mijinta ya ce a kan me da kuka yi auren ku kin ga ƙafar shi ko wani nasa gidan nan da sunan aure? Dama abin da nake faɗa muku kenan kuka kasa gane me nake nufi. Sai da kika san dabarar da kika kuka ƙulla wannan auren, yanzu ki je kotu ki tona wa kanki asiri ko 'yarki. Duniya ta san halin da kuke ciki, idan ma baki sani ba ki sani wannan yaron ba za ku iya juya shi ba yadda kuke nufi. Sai dai ku yi ta ɓarnar kuɗinku a banza. Don irinsu kansu ya riga da ya waye. Wani asiri ko jifa da kira ba zai shige shi ba don a tsaye yake a ƙafar shi. Shi wawa ne da zai yarda auren mahaifiyar shi ya lalace ya gyara auren 'yarki bayan ya san furucin mahaifin shi kan wannan auren. Idan za ki nutsu ku bi komai a sannu ki tarkato 'yarki da kayanku zuwa gida zai fi. Don shi dai ya nuna ba zaman shi take yi ba a gidan yanzu haka. Samira wacce ke kwance saman gadon asibiti ta sake wa iyayen nata wani irin kuka lokaci guda. Mahaifin ya ce, ai dama daga ƙin gaskiya sai ɓata. Tun kina da mutuncinki nake ba ki shawarar ki nutsu ki fitar da mutum ɗaya wanda za ki aura saboda kin ga kina da ɗaurin gindin uwarki tana zuga ki kika kasa yin haka. Ta ce, Daddy, ni wallahi in ya ce ya fasa aurena mutuwa zan yi. Wallahi ka taimake ni ka sa baki a cikin wannan maganar don na ga Umma ta kasa wannan aikin ita kaɗai. Ya ce, Samira, yanzu kuma ni ɗin da kuka mayar ba komai ba ke da uwarki, yin abin ku kuke yi ba ku ɗauki shawarar da na bayar da muhimmanci ba, kun mayar da ni wani maƙiyinku. Asiri ba a ko'ina yake tasiri ba, haka asiri ya fi aiki kan wanda yake sakaci da addinin shi. Yanzun na ƙara fahimtar hakan. Kan irin kuɗaɗen da kuke kashewa a kullum kan yoyoyin wannan abun. Ga shi kun yi nasarar abin ya yiwu, sai dai zama gidan kuma ya gagare ku zama yanzu. Kun taɓa jin an yi wani na banza a duniya? Ai in ka ji wane ba banza ba, ba zai zauna haka ba ne bai shirya kansa ba, yana gwagwarmaya a cikin duniya da mutane kala daban-daban. Hajiya Sabuwa ta ja wani irin tsaki tana faɗin, yanzu wannan maganar me ya kawo shi? Idan ba za ka taimaka ba, ka saka mana ido kawai, ni da ‘yata dama zan sama mana mafita. Tana faɗin haka ta murguɗa baki kamar ƙaramar yarinya tana juyawa baya. Na shigo gidan a gajiye don ranar dama na kwaso rana. Na samu Nafisa zaune har yaran sun dawo gida lokacin. Suka shiga yi min sannu da zuwa ina amsawa a lokacin da nake ƙoƙarin zama ina tambayar yarona don in ba shi nono da suka min nauyi a lokacin. Kallon Nafisa ne wacce tun da na shigo bata ɗago kai ta kalle ni ba har lokacin. Na san tsiya take ji ranar, don haka na shashantar da ita ina faɗin, Hajiya Nafisa kenan, kina jin daɗin ki. Sai lokacin ta jiyo tana faɗin, na ga kin dawo iyalanki sun baibaye ki da sannu ne ai. Ɗan dariya na ina faɗin shi ne farin cikin mace Nafisa. Ta wayi gari ta ganta tsakiyar iyalinta a cikin farin ciki da kwanciyar hankali irin haka. Ubangiji ya nuna mana kuma ku tara naku iyalin irin haka. Na gyara zancen don kada in ba da ƙafar da za mu samu wani matsala da ita a wurin. Don na san gatse ta yi min na mayar mata da amsa na. Za ta yi magana ta ji a ƙarshe na mata addu'a ta ce, amin Fatima, kun huta ku da Daddy. Ku da Daddy ya yi maku aurenku a cikin gata. Yau ga ki abinki zaune a ɗakinki hankali kwance. Idan na kalli yaran nan na tuna wai duk naki ne Fatima, sai in ga kamar mu ba a yi mana adalci ba wallahi. Da sauri na ce, haba dai Nafisa, kada ki manta komai muƙaddari ne ga bawa, tun ran gini fa tun ran zane. Ta ce haka ne, ni yanzu ba Mansur ba. Wallahi duk wanda ya fito idan dai yana da hali ƙwarai zan ba shi baki ne Fatima. Na ce hakan yana da kyau don kin ga ba wai lallai ne ka samu abin da kake so ko wanda kake so ya so ka ba. Ta ce shi na zauna na yi tunani sosai wallahi, wai yau ki duba sati 3 kenan idan na kira Mansur bai ɗaga waya, ƙarshe ma sai ya jefa ni black, ko me yake nufi da hakan oho. Ke ma ki yi haƙuri ki nuna mishi baya gabanki yanzu don Allah Nafisa.
Ki natsu yanzu ki samu Ubangiji, za ki samu Ubangiji ya turo miki miji na gari daidai ke. Ki daina bin irin 'yan ƙaryan nan da ba aure ne a zuciyarsu ba sai holewa da jin daɗi. Suna zubar wa mata da mutunci a banza. Ta ce na gode da wannan shawarar da kika bani Fatima. Dama sai da Anty Salma ta faɗa min ke ɗin mutuniyar kirki ce. Ban yarda ba a lokacin. Ga shi yanzu ina ganin gaskiyar maganarta, idan da wata ce na san tun zuwa na ba za mu kwasa da daɗi da ke ba a gidan nan. Wallahi Fatima ku gode wa Allah ke da mahaifiyarki. Don na san shawara da tarbiyyar mahaifiyarki ne yake amfani a gare ki. Da a ce kowa haka yake samun mahaifiya irin naki da duk wani matsala mutum bai gan shi ba a rayuwa. Yanzu ki duba Fatima, mu ɗin da kullum ake nunawa mu ne yara, mu ne kuma da gida, muna iya taka kowa yanda muka ga dama, mu zauna lafiya. Ke kanki kin sani izgilanci babu wanda ban iya yi wa mutum shi ba saboda ina da ɗaurin gindi a gurin Hajiyarmu nake hakan. Mun ɗauki kishiyoyin Hajiya tamkar maƙiyanmu ko kuma sa'o'inmu saboda tsabar tsanarsu da Hajiya ta dasa a ranmu. Murmushi na jin abin da take faɗi ta ce Allah Fatima ke ma kin san hakan ai. Ta ce ni yanzu abin da ya ban tsoro Fatima shine duk irin kuɗi da ƙaddarar da Hajiya da kadarar da Hajiya suka kashe wurin auren Samira da Yaya. Wai a ce wannan abin bai yi tasiri ba. Dan an ce har yau Yaya bai san Samira na gidan shi ba. Na ce ke da kike nan yaya aka yi kika san wannan labarin? Ta ce wallahi labarin ne ai ba daɗi Fatima. Allah ya kyauta, na ce ina miƙewa don zuwa ɗakina don ba na son hirar ya ci gaba daga nan. Na shiga ɗaki cike da tunanin abin da Nafisa ta faɗa duk da na san kaɗan ne daga cikin halin Yaya. Don ni ma na fuskanci wannan a wurin shi ai. Sai dai ko na faɗa ba yarda za su yi ba, don ba kowa ne zai iya haƙuri da halayyar Yaya ɗin ba. Don shi a buɗe yake, sai idan ka san halin shi za ku zauna daidai. Dole na ƙara saka wa kaina karatun ta nutsu, na ƙara sauke komai daga kaina don dai ban da matsala a yanzun da shi. Wanda haƙurina ne ta kai ni ga hakan yanzu. Mun yi magana da kamar kwana 4 kwatsam sai ga shi ya sauka a garin. Daga sama kamar wanda aka jefo mana shi. Nuna mai babu komai a raina na yi wanda na yi wa kaina faɗa akan me zan tsaya yi wa fitina kuma, don ko yanzu Allah ya gwada musu iyakarsu ai a kaina idan ma ni ake wa don in koma baya. Har dare yana tare da yaran shi sai faman ba shi labarai suke yana biye musu. Nafisa sai kallon su take yi kawai. Ni ce na fara barin falon don ina da test ranar Monday. Wanka ne kafin in kwanta ina ɗan karatu. Ban daɗe da fara karatun ba ya shigo ɗakin ya zauna a kusa da ni. Ina jin zaman shi na sauke takardar da nake karatu a fuskata ina kallon shi. Ya gida, ya ce min. Ina ƙara sauke takardar na ce lafiya, ya mutanen gida? Suna lafiya. Ko da yake ban samu sallama da su ba na wuto, Daddy kawai na faɗa wa tafiyata. Ya bani amsa. Na ce har Hajiya da Maryam? Har Hajiya da amaryarka balle amman mu tsohuwa ko ita baka yi sallama da ita ba kenan ashe Yaya? Ya ce bata ko ganni ya kai sau 3 ba wannan karon don ban samu zama sosai ba. Aiki ya min yawa. Akwai aiki kam. Na ba shi amsa na ce tun dai ga mai sabuwar amarya dai irin ka, ina za ta gan ka? Yau kuma sharri za ki min Zara. Ke da kanki ai na ɗauka kin fi kowa sanin halina yanzu. Idan ma shaida ce na ɗauka ke ce za ki ba da a kaina. Wurin ƙoƙarin nuna adalci a tsakanin iyalaina duk da ƙalubalen da nake samu daga kowaccenku na zaman tare don kowa gani take yi na fi mai da hankali a gurin 'yar uwarta. Sai dai ni hakan bai hana ni tsayawa in yi adalci yadda ya kamata ba in tauye wata daga cikinku ba ko wace ce. Sai dai ita baƙuwar a cikinmu nake ganin kamar haɗin mama ba zaɓina ba ne. Don ba zan yarda in ɗauko wanda bai da tarbiyya yanzu in jefa a cikin iyalina ba. Yana faɗin haka ya miƙe tsaye yayin da na bi shi da kallo ina son jin ƙarin labarin da ya ɗauko bani a lokacin. Kuma ya katse. Bin shi da kallo ne har ya fita daga ɗakin ba tare da ya ƙara furta min komai ba. Ga shi ina son gulma don samun makami. Don kowace kishiya tana son jin ɗan wani zance game da kishiyarta don shi ne makamin bakinmu. Kamar yadda ita ma dole tana da ɗan wani labari da ta riƙe game da ke. Fauziya ce ta shigo ɗakin ɗauke da Abbati a hannunta, karɓar yaron ne na bashi nono sai barci.
Zama ne na shirya yaron tare da ajiye mai abinci ko da zai farka da dare. Na ƙara shiryawa na nufi ɗakin nasa, a zaune na same shi ya sa wasu takardu a gaba yana duba. Jin shigowa ta ɗakin ya dawo da hankalin shi gare ni. Ajiye abin da na shigo da shi ɗakin ne na zauna kusa da shi a hankali. "Sannu da aiki, yaya," na ce mai ya aje. "Sannu da aiki, yaya," na ce mai. Ya aje yana faɗin, "Ina yaron yake kuma?" "Yana gurin maman shi," na ba shi amsa. Fauziya kenan, ko don na san wannan shekarar bata iya komai ba sai gulma da cewar Nafisa. Nafisa kan ai ka san bata saba da renon yara ba haka. Ai za ta saba idan ta yi nata. Ni wannan yarinyar mama ta bari ta lalace da yawa wallahi. Ga shi ba ta son a faɗi gaskiya a kanta ko kaɗan. Na san kun sha fama da ita nan a bayana. Da sauri na ce, "Lafiya lau muke wallahi, ba matsalar komai." Tunda na san halinta tun farko ya sa muka ci maganin zama da ita ko yanzu don ba ma shiga harkarta. Sai dai hakan ya bani amsa. Sai dai hakan ya bani amsa yana kai bayan shi saman gado. "Ina so ta koma satin nan mai zuwa." Dadi ya yi maganar Fauziya. Sai dai na ba shi haƙuri don na san yana da wuya. Dan na san da wuya ki bar ta ta koma yadda kika ji daɗin zama da ita.
Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.